إن المدمن يقدم على طلب المال وتحصيله من أي مصدر وبأي وسيلة، حتى ولو استدعى ذلك منه ارتكاب الجرائم بشتى صورها. إخوة الأعزاء، إن الخمر لأم الخبائث، عصم الله نبيه فلم يشربها في الجاهلية قط. كذلك بعض من الصحابة كأبي بكر الصديق، فقد قالت السيدة عائشة رضي الله عنها وأرضاها: حرم أبو بكر الخمر على نفسه فلم يشربها في جاهلية ولا في إسلام، وذلك أنه مر برجل سكران يضع يده في العذرة ويدنيها من فيه، فإذا وجد ريحها صرفها عنه. فقال أبو بكر: إن هذا لا يدري ما يصنع، وهو يجد ريحها فحماها. روى الإمام النسائي أن عثمان بن عفان يقول: اجتنبوا الخمر فإنها أم الخبائث، إنه كان رجل ممن خلا قبلكم تأبد، فألقته امرأة غوية، فأرسلت إليه جاريتها فقالت له: إنا ندعوك للشهادة. فانطلق مع جاريتها، فطفقت كلما دخل بابا أو أغلقت دونها، حتى أفضى إلى امرأة وضيئة عندها غلام وباطية خمر، فقالت: إني والله ما دعوتك للشهادة، ولكن دعوتك لتقع علي أو تشرب من هذه الخمرة كأسا أو تقتل هذا الغلام. فقال: فاسقيني من هذا الخمر كأسا. فسقته كأسا. قال: زيدوني. فلم يرم حتى وقع عليها وقتل النفس. فاجتنبوا الخمر فإنها والله لا يجتمع الإيمان وإدمان الخمر إلا ليوشك أن يخرج أحدهما صاحبه. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan huɗuba ta yau a unwaninta ko takenta shine haɗarin giya da kayan maye da kayan da ke wato kawar da hankali, da yadda suke rusa dukkan wani society na musulmi da ma wanda ba na musulmi ba. Bayan godiya da yabo da jinjina da muke tabbatar da su ga Allah subhanahu wa ta'ala, tare da salati da sallama ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan shahadataini, tare da salati da sallama ga iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam da sahabbansa da duk wanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ya ku ‘yan uwa musulmi masu imani, ina yi ma kaina wasiya da kuma ku cewa mu ji tsoron Allah. Haƙiƙa tsoron Allah shine mafi alkhairin guzuri, kar mu yadda mu mutu face muna musulmi. Ya ku al'ummar musulmi, haƙiƙa shari'ar musulunci ita ce shari'a ko tsarin rayuwa mafi kyau, mafi dacewa, mafi alkhairi. Shari'ar musulunci, tsarin rayuwa da musulunci ya zo wa duniya da shi, ya yi daidai, ya dace da kowane zamani, kuma ya dace da kowane wuri. Shari'ar musulunci ta zo da maslaha iri daban-daban, ta zo da hanyoyi da ɗan adam zai rayu cikin nasara, ta zo da hanyoyi da tsare-tsare da dokoki da za a kare ɗan adam don ya samu ribar rayuwa duniya da lahira, kamar yadda kuma ta zo da wasu tsare-tsare da za su hana yaɗuwar fitina da yaɗuwar sharri da yaɗuwar matsaloli a cikin al'umma. Shari'ar musulunci tana da wato wasu abubuwa da ake cewa ad-daruriyatul khams, wato maqasid shari'a, wasu muhimman abubuwa da shari'ar musulunci ta zo don ta kare wa duniya su gaba ɗaya. Na farko, shari'ar musulunci tana kare rai. A musulunci ba a yarda ka kashe wani rai ba ba tare da haƙƙi ba. Abu na biyu, kare addini. Abu na uku, kare hankali. Abu na uku, kiyaye mutuncin mutum da darajarsa. Abu na biyar, Shine kiyaye nasabar ɗan adam. To daga cikin wa'innan muhimman abubuwa guda biyar, wa'inda gaba ɗaya rayuwar ɗan adam tana cycling, tana circulating ne a tsakanin wa'innan abubuwa guda biyar: rai, addini, dukiya, mutunci, zurriya. Duk in ka bi ka dawo, ɗan adam baya wuce nan. Daga cikin wa'innan muhimman abubuwa, sai shari'ar Musulunci ta yi bayanin cewa akwai kare hankali. Na'am, hankali dai wannan da Allah Ta'ala ya baka, da Ubangiji ya yi maka baiwarsa ba tare da ka biya ko naira ba. Ubangiji Ta'ala ya haramta wa al'umma ta musulmi dukkanin abun da ke kawar da hankali, duk abun da ke sa rashin hankali ko mutum ya fita daga cikin hayyacinsa. Allah Ta'ala ya bi matakai na ayoyin Alƙur'ani daban-daban kusan guda huɗu wajen haramta giya, wadda ita ce jagaba ta fuskar abin da ke kawar da hankali. Amma mataki na ƙarshe sai Allah Ta'ala ya ce, ya ku masu imani, hakika ku sani da giya da caca da sauran abubuwa da aka lissafa, dukkaninsu wa'innan wato aiki ne, datti ne na shaiɗan, don haka ku nesance su domin ku rabauta. Sai Allah Ta'ala ya ce, shaiɗan wato yana so ne ya jefa adawa da ƙiyayya da juna dangane da abin da ya shafi giya da caca. Ta hanyar shan giya za ka iya ɓatawa da kowa, za ka iya zubar da mutuncin kowa, za ka iya cin mutuncin kowa. Ta hanyar caca za ka iya faɗa da kowa. Ubangiji Ta'ala ya ce shaiɗan yana so ya amfani da wa'innan ya sanya adawa da gaba a tsakaninku, sannan kuma ya toshe ku daga ambatan Allah, ya hana ku karatun Ƙur'ani, ya hana ku zikiri, sannan ya hana ku sallah. Shin za ku hannu ko kuma shin ku masu hannuwa ne? Sahabbai suka ce, ya Ubangiji, intahaina, intahaina, intahaina. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ruwayar hadisi wanda al'imam Muslim ya ruwaito daga sahabi Abdullahi dan Umar, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, dukkanin abun da yake kawar da hankali, to wannan sunansa giya. Sannan ita giya gaba ɗayanta haramun ne. Mu kalli wannan magana ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam: dukkanin abun da ke kawar da hankali to sunansa giya, sannan kuma duk abun da ke kawar da hankali to haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya riƙa shan giya ko ya sha giya a nan duniya har ya mutu bai tuba ba yana shanta, to ya sani ba zai sha giya ta lahira ba. Kenan babu shi babu shiga aljanna. Allah Ta'ala ka tsare mu. ‘Yan uwa musulmi, wannan magana ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tana isar mana da saƙon cewa ashe mutumin da ke shan giya ya dawwama yana shanta, to akwai yiwuwar ba zai shiga aljanna ba. Dama kuwa akwai hadisin da ke ƙarfafa wannan magana, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yadkhulul jannata mudmin khamrin. Mutumin da ya dawwama yana shan giya, to babu shi babu shiga aljanna. Sannan mu kula da kyau, da aka ce giya, an ce duk abin da ke kawar da hankali, meye sunan shi in ji manzan Allah? Giya. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya ba mu comprehensive definition na me ake ce ma giya: duk abin da ke kawar da hankali. To idan mutum yana ta'ammali da wannan abu har ya mutu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai shiga aljanna ba. Ɗaya daga cikin manya-manyan malaman tafsiri, Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di, Allah Ta'ala ya ji kansa ya mashi rahama, yake faɗa a cikin tafsirin wannan aya ta farko ta Suratul Ma'ida, wato ta ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisiru har zuwa aya ta biyu, yake cewa Ubangiji Ta'ala ya zargi abubuwa marasa kyau, daga cikinsu sai ya ba da labarin cewa wa'innan abubuwa na giya da caca da shirka da sauransu, dukkan wato bautar gumaka, dukkaninsu wato datti ne na aikin shaiɗan. Sai Ubangiji Ta'ala ya ce fajitanibuhu, don haka ku nesanci wa'innan abubuwa. Malam ya ce ai uturukuhu, ku bar su gaba ɗaya. La'allakum tuflihuna, tabbas idan kuka nesanci giya, kuka nesanci caca, kuka nesanci abubuwan da Allah Ta'ala ya haramta na shirka da bautar gumaka, to za ku samu babban rabo. Sai malam ya ce, hakika idan kana neman rabo mai girma Alkhairi na duniya da lahira to yana nan tattare da bin dokar Allah ta hanyar barin abin da Allah ya haramta, musamman wa'innan abubuwa da Allah ta'ala ya yi bayanin su a cikin wannan aya na abin da ya shafi giya da kuma abubuwan da suka biyo baya. Ita kuwa giya shine dukkan abin da zai kawar da hankalin ɗan adam, ya sa wa ɗan adam wani tunani na rashin hankali, to wannan sunansa giya. Al'imamu San'ani a cikin littafinsa na Subulus Salam, sharhin da ya yi wa Bulugul Maram, da ya zo kan wannan hadithi ruwayar al'imamu Muslim, sai yake cewa innahu dalun, wannan hadisi yana nuni ala anna kulla muskirin yusamma kamra, cewa dukkanin abin da ke kawar da hankali, duk abin da ke sa maye, to sunansa giya. Ko ka kira shi giya ko baka kira shi ba, ko ka kira shi da wani suna, to sunansa dai giya. Sannan malam ya ce faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce wa kullu muskirin haramun, to dalilun ala tahrimi kulli muskirin, da ya ce duk.